A yau ne Cristiano Ronaldo ya cika shekara 40. Bari mu ɗan tuna da tarihinsa a duniyar ƙwallon ƙafa. An haife shi a ranar 5 ga watan Fabrairu a shekara ta 1985 a Madeira da ke ƙasar Portugal. Ya fara wasa a Sporting CP, daga bisani ya koma Manchester United. Daga nan ya koma Real Madrid. Ya kuma taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wanda a halin yanzu yake bugawa kuma yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, wanda a nan yake ci gaba da kafa tarihi. Ronaldo ya lashe kyautar Ballon d'Or har sau biyar tare da fiye da ƙwallaye 850 a cikin aikinsa. Idan muka koma kasuwar siye da siyarwa 'yan wasa, za mu ga cewa Manchester City ta kammala ɗaukan ɗan wasan tsakiya, wato Nico Gonzalez, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto kan kuɗi fam miliyan 60. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya rattaba hannu kan kwantiragi da zai kai shi har zuwa shekara ta 2029. A nan kuma AC Milan ta tabbatar da ɗaukar Joao Felix daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin ɗan aro. Ɗan wasan na Portugal zai taka leda a Serie A a kakar wasa mai zuwa, yana fatan sake farfaɗo da aikinsa bayan wahala a Stamford Bridge.